Da rahotonmu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano a ɗakin taro na Africa House a gidan gwamnati, inda da salce mai girma zababben gwamnan jihar Kano bayan karɓar wannan rahoto ya ba da dama don fara shirye-shirye na gudanar da aikin haji na 2023. Haka kuma cikin ƙudurar rahamaniya ta Ubangiji, a 19 ga watan 12 da ya gabata, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya jagoranci al'ummar jihar Kano tare da mai martaba sarkin Kano, inda wazirin Kano ya wakilce sa, don buɗe babban masallacin Juma'a wanda gwamnatin jihar Kano ta gina a katafare a sansanin sauka da ɗaukar alhazai na jihar Kano da ake kira Hajj Camp a wani rana. Sannan cikin ƙudurar ramani ta Ubangiji da sahalcewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, bisa amsa gayyata na hukumar kula da aikin hajji da umara ta tarayyar Najeriya da suka gayyace mu a ƙasa mai tsarki don fara shirye-shirye. Alhamdulillah, na samu halartar wannan gayyata da ni da Professor Abdullahi Saleh Pakistan, wanda ke shine shugaban hukumar gudanarwa da daraktoci na wannan hukuma ta mai albarka. Mun samu halartar dukkan tarurruka da aka yi, an tattauna abubuwa wanda suka zamanto za a ɗora akan abin da ya shafi fara shirye-shirye na gudanar da aikin haji. Kamar yadda aka sani, ƙasa mai tsarki takan canza dokoki da ƙa'idojinta don jerantawa da zamani, tare da kuma tabbatar da inganta tsarin da kuma sauƙaƙawa alhazai bakin Allah. A bana, bayan yin karatun baya akan yadda aiki na shekara 2022 ya gudana, sannan hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Najeriya bisa jagorancin shugabanmu Zikrullah Kunle Hassan sun fito mana da ƙa'idoji da hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Najeriya, ta tarayyar Saudi Arabia ta bawa Saudi Arabia, ta bawa ƙasar mu Najeriya. Kamar yadda na faɗa a baya, akan canza dokoki da ƙa'idoji don ilmantarwa da kuma zamanantar da abin don sauƙaƙa alhazai bakin Allah. To a bana ma, daga cikin abubuwan da hukumar Saudi Arabia ta ayyana, na farko ta yi ƙuduri na ingantaccen tsari tun daga fara ɗaukar alhazai ɗin har sauke su. Ta hanyar na farko, ta sabunta hanyar sufuri ta inda ta gabatar da ɗaukar alhazai ko kuma buɗe sabbin airport har guda biyu a birnin Madina don a rage cinkoso. Kamar yadda yake zai zama to yanzu muna da airport guda uku inda alhazai za su iya shiga ko su tashi a birnin Madina. Abu na biyu kuma, dangane da harkar sufuri wanda ake kira Turdidiyya, wanda ake ɗauka alhazai daga Makka, Mina, Muzdalifa, Arfa, duka kusan wannan zagayen, har ma wanda ake ɗauka daga airport daga Makka zuwa, daga Jidda zuwa Makka ga wanda suka sauka a Jidda, ko daga Madina zuwa Makka. To za a yi amfani da ɓangarori guda biyu, jirgin ƙasa da kuma tsari na ita motocin gaba ɗaya, don sauƙaƙawa alhazai bakin Allah. Ga wanda yake tafiye-tafiye, aƙalla idan ka sauke Alhaji ko kuma ka ɗauke shi daga Makka zuwa Madina, aƙalla a tafiya ta alhazai, tafiyar da take kusan awa 4, kakan yi wajen awa 7, saboda idan ka je wani gurin wani ya shiga ban ɗaki ko gurin da za a yi alwala, za ka ga wani minti 10, kuma in ya fito ya rasa ma inda motarsa take, saboda duk motocin iri ɗaya, kuma dai alhazai a cikin harami, watakil ya zo ya kasa gane ma inda motarsa take. To an sauƙaƙa wannan ta hanyar samar da hanyar jirgin ƙasa ɗin haka. Sannan kuma motocin dukkaninsu sabi ne, an zamanantar da su matuƙa sama da waɗanda suke a baya. Dangane da maganar shi kansa zama na mashair, ma'ana zaman tun daga lokacin aikin haji kusan kwanaki 4 zuwa 5 ɗin nan, hukumar Saudi Arabia ta yi ƙoƙari matuƙa wajen samar da wadatattun banɗakuna. Aƙalla kowane banɗaki zai zamanto yana iya a zama irin na wannan zai iya ba mutum 20. A maimakon irin cunkoso da za a yi, za ka ga kusan mutum 50 suna bin layi zuwa 70 akan layin banɗaki guda ɗaya. Sun ƙara yin banɗakunan kuma sun zamanantar da su. Sannan a zama na Mina an tsarar da bayan tantuna da aka tsara ɗin kamar yadda suke, wanda wuta ko kuma wata annoba ba za ta iya ƙona wannan ba. To a bana kuma sun yi tsari na sa gadaje na zamani sama da ƙasa wanda alhazai bakin Allah za su iya zama. To duka na daga cikin irin kaɗan daga cikin irin tsare-tsaren da suka yi. An samu ƙalilan 5% ko kashi 5 cikin 100 na tsari na ragi akan abin da ya shafi ciyarwa ta mashair, 5 cikin 100, wanda hukumar Saudi Arabia a ƙarƙashin kulawar mu'assasa ita ke kula da abincin alhazai kamar yadda aka yi bara. To an samu ragi na 5 cikin 100n abin da aka biya akan bara na maganar abincin alhazai a zama na mashair. Daga wasu ɓangarori kuma, kamar yadda na faɗa, akwai abin da ake kira value added tax, haraji na ƙasa kashi 15 cikin 100. Sannan kuma kamar yadda aka sani, abubuwa suna ta canzawa saboda canji na yanayi da kuma farashin kuɗi. Har yanzu ba tantance abin da za a biya kuɗin alhazai A tarayyar Najeriya ko kuma a jihar Kano ba. Amma dai kamar yadda muke da hasashe, wannan ne ya sa muka ce dukkan Alhaji ko hajiya ya biya mafi ƙanƙantar 1,500,000 kacal kamun a gama tantancewa. Kusan abubuwan bisa kwamitoci da aka yi an ci ƙarfinsu, amma saboda wannan haraji da kuma mafi yawancin gidajen da aka zauna a bara, musamman duk gidajen da alhazan jihar Kano suka zauna a bara, a yanzu haka an rushe su gaba ɗaya, gurin ya zama fili. Saboda haka akwai yiwuwar ɗan samun ƙari na kuɗaɗe na accommodation, wanda tun kan mu taho ma, idan ba a manta ba, a bara dukkan kuɗaɗe na accommodation na muhalli na alhazai an caje sa akan yadda yake a kan Hajj fare, ma'ana a tsarin da hukumar alhazai ta ƙididdige akan riyal 200, ai 2,000 akan kowane Alhaji. Amma bana mafi ƙanƙanta abin da aka sa 2,500. Kun ga an samu canji tare da ƙari na riyal 500 a tsakanin bara da bana, kuma ba a ƙayyace ba, ya danganta da abin da kasuwa ta fassara. Amma mafi ƙanƙanta, mafi yawansa muna sa rai ya zama 2,500 akan kowane Alhaji. Bara an biya 2,200. Akwai magana na uniform da jaka. Kamar yadda aka sani, wannan local component ne, ma'ana abu ne da ake siya a nan gida kuma jihohi suke da haƙƙi a kansa. A kan kamfanin na Hajj Fair ana cazar naira 6,000 ne a kan uniform, wanda zaka ba Alhaji kaya kala biyu naira 6,000. Zaka ba mace atamfa ɗaya, sannan ka ba ta hijabi, ka ɗinka mata hijabin, ka kuma yi masa tambari na hukumar alhazai ta jihar Kano akan naira 6,000. To akwai yiwuwar saboda farashi da yake ta canzawa za a iya ɗan samun canji. Kamar maganar jakunkuna, a bara an ba da su kamar yadda yake ɗan kwangilar ya ba wa hukumar alhazai ta ƙasa a kusan naira 26,000 da wani abu. Kuma kamar yadda aka sani, yakan yi wannan supply ne daga China kai tsaye yake kai wannan jakunkuna zuwa ƙasa mai tsarki na duk faɗin tarayyar Najeriya. To shi ma ana ta abin, akwai kwamiti da hukumar alhazai ta kafa domin tattaunawa da shi, domin yana ikirari na ƙarin kuɗaɗe. Muna addu'a Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya a gama lafiya. A taƙaice, ina son yi amfani da wannan dama in kira dukkan alhazai bakin Allah waɗanda suka biya kuɗinsu ko kuma aka biya musu, musamman alhazanmu na shekarar da ta gabata wanda cikin ƙudurar ramaniya ta Ubangiji Allah bai kadarta za mu yi wannan aikin haji ba. Muna gayyatar su gangami na buɗe taron bita a makarantar koyon aikin kula da aikin harshen Larabci ta SAS. Za mu buɗe wannan bita a matsayin na sati-sati, Asabar da Lahadi, daga nan zuwa fara azumi na Ramadan. Sannan za mu juya a kafafen yaɗa labarai, daga nan kuma za mu buɗe shiyoyi guda 33 faɗin lokal gama 44 har lokacin da za a fara ɗaukar alhazai. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki lafiya a kammala lafiya don isar annabi da jama'a. Assalamu alaikum.